Albishirinku jama'a, ina masu buƙatar sayan fili ko sayarwa?
Ina masu siyan gida ko sayarwa?
Ina masu son su siya sabuwar mota ko su siyar?
Muna karɓan filinku ko kuma gidanku mu canza muku da duk irin wanda kuke so a ko'ina a faɗin jihar Kano, kuma a cikin farashi mai sauƙi.
Muna gina gidaje masu inganci kuma muna tituna masu nagarta.
Muna printing riguna, huluna, bana da dai sauransu.
Na siyi sabon gida a lokaci guda.
An kuma canja min tsoho da sabo.
Muna da tsarin adashin gata wanda zaka iya mallakar gida ko kuma fuloti har lokacin da zaka mallaka.
Ƙwararre Land Agent Property Investment Company, aka ce goma da goma sai ɗan gata. Ku yi hulɗa da mu yau, ku ga aiki da cikawa, kuma ku ƙosa gobe ku dawo. Muna yin kwangilar gine-gine na zamani, muna gina makarantu masu kyawu da tsari, muna kuma gina filazozi manya-manya waɗanda suka dace da zamani.
Ba nan kaɗai muka tsaya ba.
Muna da injina na zamani na haƙa borehole.
Muna sai da shinkafa tsaftatacciya mai kyau ga auki tamkar 'yar waje.
Kuma za mu kai muku a duk inda kuke.
Ina masu buƙatar sanya hannun jari a wannan kamfani? Kofa a buɗe take.
Ku garzayo kamfanin ƙwararren Land Agent Property Investment Company a garin Tamburawa da ke kwanar Gujiya a Amasco Plaza da ke kan titin Zaria.
Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan lambobi kamar haka: 08034588057 ko kuma 09044701322. Kuma ku neme mu a adireshinmu na yanar gizo-gizo www.kwararrelandagent.com.
Ayyan ban jari na zan iya rabo da ke bani kin zama komai na. Zan so ki fahimci kalar rikicin nan ba zai ɗore ba. Rikici, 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 rikici.
Ya aka ne? To ya ke kin fasan yunwa nake ji. Ya kamata ki wani abu.
To ai gani ne baka dawo, wallahi tun jiya da na yi abinci ban sake yi ba saboda na ga ba ci kake yi ba.
Oke, yanzu yayin da ya kawo abinci ki ga min wani ba zuwa nake ba ci nake ba, kamar ya ba ci nake yi ba.
Kai haƙuri, bari mu duba ta idan abinci.
Zai dai fi miki, yawwa, zai dai fi miki, ba zai yiwu ba. Ha? Kawai an zo an kawo ki. Ni dama na gaya miki ai ba zan ci shinkafa ba. Sai dai kawai taliya, ki je ki dafa taliya kuma ki sa manja ya ji, dan in ba haka wallahi ba zan ci ta ba, kuma wallahi za ki ga abin da zai faru.
Shikenan, bari in je in dafa.
Zai dai fi miki, yawwa, zai fi miki. Dafa taliya kuma ta ji magi. Kin sani dai. Ba ka bar rashin mutunci yau, wallahi tallahi a gidan nan kin gaba da shi.
Kai, wanne irin abu nake ji haka? Kai baka da kunya? Antin taka kake gaya irin wa'annan baƙaƙen maganganun? Au, wato kun so kake maƙota su ji mu ko? Ka tara mana mutane akan abinci. To kai yanzu kamar kai ƙato da kai, kai kake so mu ci da kai? Kar ki sake ki ɗora abincin nan, kar ki sake ki dafa. In dai ni na kawo abincin nan, kar sa sake a bashi. Bar gidan nan yanzu.
Amma ya kawai sai a zo fi sabilillahi.
Baka ji ba?
An hana umma girki kuma ya zo ana cewa wani gashi gashi. Na rantse da Allah ai umman za ta dawo kuma wallahi tallahi sai kaga abin da zai faru. Haba yaya.
Haba mama, me yasa kake haka?
Amma kina jifa wannan yaron abubuwan da yake faɗa miki.
Ai bai kamata ka faɗa ba. Yanzu Umma ta dawo sai ka zo ta faɗa ni kuma wallahi ba na son faɗan Umma.
Ba na son ɓacin ranki. Shikenan. Ya mishi mu shiga kawai.
Ayyan ban jari na zan iya rabo da ke bani kin zama komai na. Zan so ki fahimci kalar rikicin nan ba zai ɗore ba. Rikici, rikici.
Tun ranar nan ka ce haɗa ni da mamanka ko, saboda ka san ba zan iya mata rashin kunya a gaban ta ko. Duk abin da zaka je ka haɗa ni da ita ka fi sani ko. Kai, ba ka ji? Kai, na ga ma ban kere na yawo zabo na yawo wata ran fa za a dufa. Haɗuwar fa ba daɗi fa.
Wa alaikum assalam.
Kin ga babban yaya Kawai ya zo ya same ni a cikin abokanai na ya fara duka na hakurin ba abin da na mai.
Shi yayan naka? Ta, lallai. Haka kawai je ya samu yana jibga mun kai?
Ha kurin yanzu ma zan cire miki riga ta duk jini ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A bari zai zo gida ya same ni. Kuma uban nashi ma zai zo. Eh, uban nashi zai zo ya same ni. Tunda shi ya daure mai gindi na fahimta. Sannu kaji? Je ka ciki ina zuwa. Je ka ciki. Ina zuwa.
Kuma komai rintsi ya Allah shi ne zai zama ka ja gaba. Ko rana ta yi zafi inuwa ƙona hanya ta yi gargada. Sai kai haƙuri kuma.
Sosai ma kuwa. Hajiya, sannu da fitowa.
Ikon Allah. Daddawa, sarkin miji, ke dai duk ina yake kina nan ɗaki biki ƙyale shi ba, a tsakar gida ma biki ƙyale shi ba. Wannan wace irin rayuwa ce? Shi kenan namiji ba shi da ikon da zai huta shi shi kaɗai, sai dai duk inda yake nan kina nan. Allah sarki Alhaji. Allah ya ji kan Alhaji. Yanzu a ci Alhaji da yana nan yaron nan ya tafi. Tun jiya ba a gan shi ba. Ina zai iya ba sai ya fita ya nemo shi amma kana ji kana kallo waɗannan tun jiya rabonsa da gida.
Hajiya ki yi haƙuri.
Ki haƙuri Hajiya.
Insha Allah ma za ki gan shi nan kusa.
Ki haƙuri Hajiya.
Amma a ce tun jiya yaron nan ya fita. Bai dawo gidan nan ba, amma ba kai tunanin ina yake ba. Ba kai tunanin ina yake ba. Gashi rana ta yi yunwa muke ji sai lokacin da aka ga dama za a ba mu abinci a cikin gidan nan.
Assalamu alaikum.
A'a.
Hajiya.
Ɗan albarka.
Na'am. Na'am.
Ina gajiya. Ina ka shiga? Ba Salmanu, ga har na fara wata rama ma ban ganka ba.
Hajiya ni na gani gidan ba wani suna suke bane shi yasa kawai ni na tafi tunda na tafi ban dawo yanzu ma kawai dawa na yin ɗan wanka Hajiya kawai in ƙara fita tunda ba suna.
Wa ya gaya maka ba a son ka a cikin gidan nan? Ai duk wanda ya ce baya son ka ƙarya yake sai dai shi dai ya fita ya bar gidan nan. Zancen ka nake yi. Ko baccin arziki ban yi ba.
Jiya fa nan fa jiya fa abinci fa Hajiya jiya fa hana ni suka yi wallahi Hajiya kake ga irin wulaƙancin da suka mun. Duk wannan matan ma Hajiya wallahi kake ga abubuwan da take mun wallahi.
Kwantar da hankalinka.
Wallahi Hajiya na
Abin da kake so shi za a dafa a cikin gidan nan. Kar ka koma ko nan da can kar ka fita. Ka shige ɗakin ka. Je ka ka huta. Shige ɗaki ka huta kai baccin gajiya. Ni na san kana nan kana an sa ka cikin damuwa. Shi yana can yana tunanin mu bai ma samu sakewar da zai yi bacci ba. Kai kuwa kana nan tare da mace. To za a tashi a ba mu abinci mu ci ne ko kuwa? Sai rana kuma yunwa ta ƙarar da mu. Ina za ki? Kicin na ce ki shiga ki ɗora mana abinci ko? Ko ka shigo da leda ne cikin dare in ta manta za ta ɗauko ne da kaza a ciki da kwat kuka rage. Ko kuma ɗan barbaɗan da aka saba ake zuba mana a girki ne shine yanzu a je a ɗauko a ɗaki.
Haba Hajiya. Haba Hajiya, wallahi kalamanki suna yin yawa. Yarinyar nan tana iya bakin ƙoƙarinta. Amma kalamanki sun yi tsauri da yawa.
Lallai.
Ya kamata a gyara.
Ikon Allah.
Mudan, yanzu Hajiyar kake gaya wa haka? To wallahi a kwanan nan zaka rasa gane kaina. Mahaifiyarka ce fa. Mahaifiya fa ba a bar wasa ba ce ba Mudan. Ya kamata ka dinga yi mata biyayya.
Iya rikici ba daɗi na saka yayyo murfi komai yayi zafi addu'a.
Ni saboda Allah Mudan, Hajiya ba ƙauna ta take a gidan nan ba. Ka zo ka dinga goyon bayana. So kake ƙiyayya da take min ta ƙara ƙaruwa a cikin zuciyarka? Ba zai yiwu ba dama an tsane ni a cikin gidan nan. Ba ta ƙaunar Hajiya ta buɗe ido ta ganni a cikin gidan nan amma kullum shi kenan ka dinga goyon bayana. Ni gaskiya a'a ba zan ɗauka.
Me kike cewa?
Hajiya ba da ke nake ba fa.
Oh, ai na zata ce kike ta so in taya ki girkin.
A'a Hajiya ina zan ce ki zo ki taya ni aiki Allah ya huci zuciyarki.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Sannu mara mutunci. Sannu mara mutunci. Dan na haɗa ka samu ka je ka daddaka mun shi a waje.
Yaro ƙarami, ɗan jariri, ka je ka daddaka mun shi in ban da rashin mutunci. Eh?
Laifi yayi fa, na hukunta shi fa, shine kuma abun matsala.
To wani laifi, kai ba laifin kake ake haƙuri da kai ba? Tun kana jariri na goye ka da sha kashinka da komanka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na jiki zan wuce na ce bari in kawo zumunci, in kawo ziyara. Shin ana kaya miki ko lafiya?
Ina ko lafiya, an je an daddaka mun da a waje.
Ai kin gane, ai shi abin da yayi yayi mai kyau, ina dan uwan shi ne.
Dan uwan shi ne, amma wannan ai shi ne yaron kishiya ta wanda na goya.
Ai shi babba ne, hukunci yayi.
Hukunci?
Ai yaron kirki ne, Allah sarki dan albarka. Ai Allah sarki. Wai dan kishi yake ne dan Allah?
Shi din ne dai wanda na goya yazo yana mun cin kashi.
Wai ke ni kin gani nan ban taɓa riƙe dan kishi kuma zan riƙe ba. Shi ne ki aka har kika goya kika zo yana dukan miki ɗanki.
Au to ba gashi na yanzu yana nuna mun hankali da barci ba?
La ilaha illa kare zai kashe ragon layya.
Tun yaushe ma?
Wallahi karki yadda. Na rantsa ina shine baban shi mai gadi ba.
Shi ne dai shi ne.
Uwar shi matsiyaciya ce, tantiriya ce a garin nan ba wanda bai san ta ba. Ke ai tantiriya.
Allah!
Ai wallahi maman shi ko ai mutumiyar kirki ce.
Dakata! Mahaifiyar ta wuce cikin duniya yanzu ta riga da ta mutu.
Ba na ce miki maman shi tana da kirki, ai ta taɓa ba mu shinkafa ma da azumi. Maman shi na da kirki sosai.
Ke in ban da kaddara me zai kai da auren mai gadi?
Wallahi maman shi na da kirki.
To waye dan mai gadi?
Uban naka ne mai gadi.
Ai ni dai ban ce mai gadi ba.
Ba sai ke ma ba da ba dan Su ke ba saboda matan mahaifina ce shi yasa nake daga miki kafa, amma da tun an daɗe da samun matsala.
Shi mai gadi ne. Ta uban naka mai gadi ne.
Allah.
Rashin kunya zaka mu?
Ke ce ki tafi gidan nan kina kawo mana abinci gurin mahaifiyata ko za ki haɗa da ita ko? Na rantse da buwa lillahi, na rantse da wanda ya busa mahaifiyata da ya ɗauke ta. In dai na ƙara ganin ki a gidan nan sai na cire miki kafa. Kin gane?
Kin san Allah kar ki raga mu. Ni wallahi dan tsoron yan daba gare in baka ba da a bayyane zan miki maganin shi. Ai kin san Allah kar ki raga mai ko ƙwayan zarra. Ba su da mutunci bare dan mai gadi ba haki tsaya kina.
Wallahi
me kika ci da Allah kin da kika fiffige ana ki ba dan Allah. Kullun canji nake yi.
Allah
idan na sa wannan gobe wannan zan sa. Yau in na Ki bari kawai zan fara bari zan kai ki gun wani boka.
Me sirrin ne?
Ana ce kin san boka Hausa ana cewa aikin shi kamar yankan wuka.
Haka dai.
Wannan ba yankan wuka ba ne, ai yankan takobi sai dai ki ji fes.
Allah!
Wallahi aiki ne tsabgi da gamawa an gaya miki. Aiki shirya an kai.
Alhamdulillah.
Shirya an kai ki. Zo ki ji.
Yaushe za mu je?
Aiki bari kawai. Wallahi tsoron su nake yi.
A musu fata-fata.
Ai a raba shi da Uban ma kin ga dan gidan da ya mallakan nan so nake ki ƙwace.
Na samu da huta.
Wallahi ko haukata shi ba komai wallahi.
Allah! Haba daga ni sai ɗan ɗana.
Ki bari kawai. Ai na raba ki.
Ɗan kishiya?
Wallahi tsoron shi nake mangariba ya kawo kai wallahi bari sauri.
Sauri ki je gida.
Kin ga na kullum fresh nake yi.
Haka dai. Ki canja hanya.
Sai an jima.
Canja hanya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yaya ina wuni? Ina wuni? Na wuni lafiya?
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Kai ne a gidan namu?
Wallahi yaya ni ne a gidan naku.
Ka kyauta. Na san wajen Saminu ka zo.
Eh wallahi na zo wajen sani.
Yana ciki.
Ah, Hajiya. Ina wuni?
Salisu ina gajiya? Kuna lafiya? Madalla gun abokinka ka zo ko? Kamar ka sani yanzu nan ya fito daga wanka. Saminu!
Hajiya.
Fito fito ga abokin arziki ya zo.
Salisu ne kira Hajiya.
Salisu ne zo neman.
Hajiya. Lafiya lau wallahi. Hajiya.
Na'am.
Na ganin daman ya zo ne za mu dan fita yanzu.
To shi kenan. Allah ya kiyaye.
Sai mun dawo.
Allah ya kiyaye. Sai kun dawo. Ikon Allah. Allah ya tsare ku, Allah ya kare ku daga sharrin su ba 'yan uba ba, su ba 'yan uwa ba.
Ni na rasa irin wannan abu. Hajiya kamar ba ita ta haife ni ba. Duk irin kyautata mata da nake mata ba ta gani wallahi. To ai shikenan. Duk wanda ya nagari kansa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum, Maryam.
Amin alaika salam. A a a a a a mama.
Na'am.
A a san da zuwa.
Ya na ga cikin gidan naku kasha-kasha. Yaya haka? Ba shara, ba wanke-wanke, dubi yadda kudaje suke bin gurin nan.
Kai mama.
Eh? Me kike yi a cikin daki?
Kai mama. Mama, amma da kin san ko a gida fa ba aikin nan nake yi ba fa mama.
Ina mijin naki?
Mama ya fita tun da safe.
Bai dawo ba? Anya kuwa, Maryam kina bin diddigin shi?
Mama, kamar ya ina bin diddigin shi?
Tabbas. Wai daɗi miji. Dawowa cikin gidan nan na yi daren, baki ga akwati na ba? Na dawo in zauna duk abin da yake miki akan idanuwa na.
Mama, gidan surukan?
Tabbas, kama akwati na. Ingo.
Haba mama. Me duniya za ta kalla idan kika dawo gidana da zama?
Wallahi zama daram zan yi cikin gidan nan.
Haba. Allah ya huci zuciyarki Hajiya. Yanzu bari in je nemo miki abin da ki sha ko? Sannu da zuwa. Kai, na yi murnar zuwan ki mama.
To ki shigar min da akwatin nawa.
Ni na isa ai dole na.
To.
A'a, sannu da zuwa mama.
Wallahi, wallahi ya gane ba shi da wayo. Ai na dawo cikin gidan nan. Duk abin da yake faruwa a cikin idanuwa na, duk abin da yake ma yarinyar nan a cikin idanuwa na, ina nan daram a cikin gidan nan.
Salamu alaikum. Sannu fa.
Sannu, ka dawo?
Shara kike?
Wallahi ina ɗan tattarewa.
Bari in shiga da ruwan sai in fito mana da tabarma.
A'a, bar shi, bari in shigar da shi.
A'a, haba, haba, haba. Sai ka ce mara tausayi. Kina ta aikace aikacen kin nan. Kar ki damu, bari in shiga da shi.
To shikenan, bari in ƙarasa.
To, bismillah. Zo ki zauna.
Sannu.
Yawwa, kai, ba gajiya.
Ina ce maka wannan aikin da kake yi fa ba son shi nake yi ba wallahi. Kai rage yin wannan ayyukan, ai aikin cikin gida mu namu na mata ne.
Gaskiya ne, amma akwai tausayi. Ki yi wanki, ki yi wanke wanke, ki yi shara, sannan ki dawo ki haɗa wuta ki ɗora girki. Dole a tausaya muku fa.
A'a, ba na so, kar ka sake faɗan irin wannan. To idan har ban yi abin da zan faranta maka ba, wa kake so in yi wa?
Gaskiya ne wannan. Allah ya miki albarka. Allah ya ji ƙan mahaifiyarki. Ki yi haƙuri. Duk ran da ya ɗanɗana daɗin rayuwa, dole ne ya ɗanɗana zafin mutuwa. Ki ci gaba da mata addu'a, Allah ya gafarta mata.
Tana tuna min da Umma.
Ba komai. Ki yi haƙuri. Tashi ki ci gaba da aikin ki. Allah ya sa mu dace.
Mai gida.
Me ku?
Mai gida, bacin ranka fa bacin ranmu ne fa mai gida.
Ba na so a samu matsala wannan aikin.
Mai gida.
Kai bayo.
Mai gida.
Ba na so kai ma a samu matsala ta gurin ka.
Mai gida, ba za su samu matsala ba.
Normal. Bari mu jira dakon zuwan su.
Kinga. Allah. Kinga, ba dan shinkafa nan ba wallahi koma zan yi. Zo mu je. Rike ni. Wayo Allah. Bismillah, ne ke duk su da wuƙaƙen fa. Za mu shiga.
Mama, to ke kuma me yake da ke da wannan matan, me ya gata ita?
Kin ga jiki?
Ki zo ki ce mama.
Jiki, jiki kawai.
Wallahi Hajiya, abin da kika faɗa min ya ban mamaki. Kika ce min wai kin ga Sadiq. Gaskiya Hajiya, wani zubin ina auna tunanin Sadiq. Amma kuma har ga Allah bana gane mai.
Maryam kenan. Ɗa namiji ba abin yadda ba ne. Ki duba fa yanda na yi tetareriyan Alaji. Duk ƙoƙarin da ya kamata ina ma Alaji, amma kwata-kwata kin ga abin da ya mun a rayuwa.
Amma gaskiya abin Hajiya, abin da ke faɗa akan Alhaji, bana so ki dinga tuna shi a yanzu.
Ke ma ki tashi ki tsaya a kan naki miji. Sabida ɗa namiji ba abin yadda ba ne.
Shi fa Sadiq ba kamar Alhaji ba ne. Gaskiya shi ba tunanin wata ƴa mace a gaban shi ma.
Ta yaro kyau take, ba ta karbo. Wato duk abin da nake gaya miki baki fahimta ba ko kenan?
Zai na fuskance ki. So ki in sake tsari saboda gudun fuska biyu?
To, yanzu kika ɗau haske, haka nake so in ji. Ai ko ina nan a gidan nan ba zan taɓa yadda ki zubar da hawayenki ba, ‘yata.
Mama?
Salamu alaikum.
Lafiya kalau, alhamdulillah. Lafiya lau.
Ƙara kenan. Daman na ce na so mai magana ne.
To waje ciki mana.
A'a, ba a ciki nake so ba, a nan gurin nake so mai magana.
To ina jin ki.
Dama akan maganar yar aikin nan ne da muka yi da kai. To kuma gaskiya ni yanzu ba zan iya wani aikin ba, shi yasa na ce gwanda in ƙara tuna maka.
Maryam, har yanzu fa ina nan akan bakana. Babu wata 'yar aiki da za ta shigo cikin gidan nan.
Kin ga ko? Ai kaɗan daga aikin ɗa namiji, na faɗa miki kada ki taɓa ragar mishi. Kin ji abin da na gaya miki.
Kai.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah. Yayanka. Ya bi ka kai kai.
Kai ba mara kunya ba, ga babanka a kusa da kai. Ke kuma duk wacce na ƙara gani ta shigo cikin gidan nan, na rantse da Allah da ya halicci mahaifiyata ya busa mata numfashi ya ɗauke ta, idan ba sai na cire mai mata ƙafa a gidan nan ba, kafirin lillahi nake. Idan kuma sun masa su ƙara shigowa. Kwarsin kunyar ta ga daman ta ƙarya ce. To, aka ce ba ka ji, ashe gani ne ba ka yi yaro.
Salamu alaikum.
Amma
Lafiya?
Wallahi Abba, ta je da ita da wata ƙawarta ne gaba ɗaya ta fita, na san kuma bata gaya ma ba, kaga kuma magajin ban wa ai magajin uba.
Gaskiya.
Sai bari in dawo da ita gida.
Allah ya ma albarka, Allah ya kare zuriyarka, Allah ya ma albarka, Allah ya inganta rayuwarka. Abin da nake so da kai, ka yi haƙuri. Ka huce ɗana, kama hanya ka fita. Kama hanya.
Shafa mun kai na.
Kama hanya ka fita. Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka. Riba. Koma ka zauna.
Koma nan.
Nan.
Ba inda zan je.
Ke abin da nake so in gaya miki.
To malam bari. Dan dawan ɗankan ya tafi, wallahi tallahi ka dinga ɗaukan mummunan yanayi a gidan nan kenan, ba kai ba kwanciyar hankali.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam, ka dawo?
Wai na ɗan yi mantuwa ne.
Dan Allah dan Annabi mai gida, ka yafe mun daga yau. Mu yi zaman lafiya. Ka ji mai gida?
Bari in je Abba.
Daga yau in Allah yadda komai ya ƙare.
Allah ya kiyaye, Allah ya ma albarka.
Mama na ware.
Allah ya kiyaye.
Wallahi bari in gaya ma malam, na dawo ta kanka.
Oh, wanda yake tsoron saboda ya dawo?
Wani ya dawo? Dan daban ɗanka? Ai wallahi malam mun sa kafan wando ɗaya da kai tukunna a gidan nan. Tun da kai ma kalansa ne, daga yau mun sa kafan wando kuma dole ka sai ka sa albarka wa ɗana don ba shege ba ne kai ka haife shi. Ehe, bari in gaya maka. Eh.
Ke har kin isa ma ba zan sa masa albarka ba. Wannan ɗan na da ke ce masa ɗan daba. Shi zan ci gaba da sa albarka kuma ina roƙon Allah, Allah inganta rayuwarsa. Ke da ɗanki ba kuka haɗa baki kuke azabtar da ni a gidan nan.
Dan daban, ai wallahi ba kai ba zaman lafiya a gidan nan malam, bari in gaya maka ko da me ka zo.
Wallahi ba kai ba zaman lafiya a gidan nan.
Ke!
Mun sa kafan wando ɗaya ko dole ka sa wa ɗana albarka.
Ke Habiba.
Ina jin ka.
Da wa kika tambaya kika fita? Wannan matar baki san wace ce ba, ni na san wace ce. Wannan matar fa ita ce wacce ake cewa tauraruwa mai wutsiya, ganin ki ba alkhairi ba. Walƙiya ce duk unguwar da ta je ni in dai ta ratsa wannan unguwar, to in Allah da a lokacin shedan yake zuwa yake ajiye kayan kiɗansa na gurmin hargutsin rigima, ai ta dambe ana faɗa tsakanin kihiya da kihiya, tsakanin miji da mata. Saboda haka ni na san wace ce ita, kuma in ba sa'a ba maganar da ake faɗa a kanta ki kika je kika tabbatar tsakanin ke da ita. To bari in gaya miki wani abu guda ɗaya. In Allah da ɗana da ni burinku ba zai cika ba a kanmu. Saboda haka babu wani abu da ya min zafi, kuma muna nan da ke. Ki ci gaba ɗan naki, ki ci gaba da bashi goyon baya, kuma albarka ce ba zan sa ɗanki ba, ba wata addu'a da zan rage wa ɗanki, addu'a ta gari. Wannan ɗan da kika ce ɗan daba ne, Allah ya hirya miki, yi zan ci gaba da yau addu'a. Saboda haka yanzu ma kin ga juyawa ta komawa zan yi. In Allah da za ki ga hidimar da zan masa kwanan nan.
A'a malam, ba kai saka tafi ba. Wallahi sai ka sa wannan ɗana ɗin albarka. Ɗan daba ma ka sa ma albarka balle ɗan albarka? Ai wallahi sai ka sa mai albarka.
Gaskiya. Shikenan dai. Abin da nake so a nan, ka daina biyo mahaifiyarka. Allah ya ma albarka. Shikenan an sa masa albarka? To shikenan ai ƙyale ina fita. Eh, a je dai. Eh.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko ba kowa ne a gidan?
Wa alaiki salam Hajiya. San da zuwa, kin dawo?
Lafiya, na dawo lafiya. Me kuka yi wa yaron nan? Na gan shi a fusace a hanya. Eh? Magana nake yi fushi yake, ni na san ba banza ba. Tun da ka gan shi cikin ɓacin rai akwai abin da kuka kulla masa kai da wannan matar taka.
Hajiya, yaron nan bai da kunya wallahi. Haka ya zo ya ɗaga mana hankali akan abinci. Har yana wa Fatima rashin kunya. Kuma kin san cewa antinsa ce, ya kamata ya girmama ta, iyali na ce fa.
Da bakinka kake cewa Saminu ba shi da kunya? Da bakinka akan wannan matar taka kake cewa ba shi da kunya? Shin idan Saminu bai nemi abinci a gidanka ba, a ina zai nema? Ko kuma ka fi so ya tafi makota ya ci a san masa abinci? To shi kenan tun da bana nan sai ku gasa shi ku cinye a cikin gidan. Fatima!
Na'am.
Yawwa, sannu. Munafuka. Me kika yi wa Saminu? Eh? Na garin saɓace.
Zuwa ya tambaya abinci kuma sai na ga idan ya zo an ajiye ma baya ci. Shi yasa ni kuma wallahi mama ban dafa ba.
Lallai.
Na ɗauko masa sauran shinkafa ya ce shi ba zai ci ba sai dai taliya.
Oh, eh baya ci shi yasa baki dora ba. Ai ya zama miki dole a cikin gidan nan ki dafa wa Saminu abinci. Idan Saminu ma ba zai ci.
Ya ce ba zai ci shinkafa.
Ki rufe min baki ina faɗa kina faɗa. Idan Saminu ba zai ci abinci a cikin gidan nan ba, a ajiye masa. Ko rubewa zai yi idan ita da shi. Kin dai fita haƙƙinsa ko? To wallahi tallahi a hir hawainiyar ki ta kiyaye ramata. Na gaya miki. In dai za ki taɓa Saminu a cikin gidan nan to ba za a zauna lafiya ba. Kai kuma sallaman me kawai. Kina Allah gafara kan baki.
Ɗauke ta.
Ayyan ban jari na zan iya rabo da ke banin kin zama komai na. Zan so ki fahimci kalar rikicin nan ba zai
Albishirinku jama'a, ina masu buƙatar sayan fili ko sayarwa.
Ina masu siyan gida ko sayarwa.
Ina masu son su siya sabuwar mota ko su siyar.
Muna karɓan filinku ko kuma gidanku mu canza muku da duk irin wanda kuke so a ko'ina a faɗin jihar Kano kuma a cikin farashi mai sauƙi.
Muna gina gidaje masu inganci kuma muna tituna masu nagarta.
Muna printing riguna, huluna, bana da dai sauransu.
Na siyi sabon gida a lokaci guda.
An kuma canja min tsoho da sabo.
Muna da tsarin adashin gata wanda zaka iya mallakar gida ko kuma fuloci har lokacin da zaka mallaka.
Ƙwararre Land Agent Property Investment Company aka ce goma da goma sai ɗan gata. Ku yi hulɗa da mu yau, ku ga aiki da cikawa kuma ku ƙosa gobe ku dawo. Muna yin kwangilar gine-gine na zamani, muna gina makarantu masu kyawu da tsari, muna kuma gina filazozi manya-manya waɗanda suka dace da zamani.
Ba nan kaɗai muka tsaya ba.
Muna da injina na zamani na haƙa borehole.
Muna sai da shinkafa tsaftatacciya mai kyau ga auki tamkar 'yar waje.
Kuma za mu kai muku a duk inda kuke.
Ina masu buƙatar sanya hannun jari a wannan kamfani? Kofa a buɗe take.
Ku garzayo kamfanin ƙwararren Land Agent Property Investment Company a garin Tamburawa da ke kwanar Gujiya a Amasco Plaza da ke kan titin Zaria.
Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan nambobi kamar haka: 08034588057 ko kuma 09044701322. Kuma ku neme mu a adireshinmu na yanar gizo-gizo www.kwararrelandagent.com.